Cikin Al-Awtar, yana Kitabun Nikah, hadisi na 2718. Anas yace annabi a taƙa Safiya, manzo Allah ya yanta na Safiya, wa tazawwajaha, ya auri na Safiya. Kun ji? A taqaha summa tazawwajaha. Annabi ya yanta na Safiya, sai ya auri na Safiya. Fa qala hu Sabitu, Sabit sai ya tambayi Anas, ma asdaqaha, nawa manzon Allah ya ba wa Safiya sadaki? Qala ta kawai 'yancin da manzon Allah ya bata ne sadakinta, shine manzon Allah ya aure ta da 'yancin kanta. Kina a wannan ruwaya manzon Allah bai bada sadaki ba. Ina son fahimci ruwayan nan dan Allah. Kun ga tana cikin yamutsin da aka yi kwanakin baya ko da malamin Kano. To ba wani rigima a ciki wallahi, inda a ce an bincika sosai. Akwai ruwayar Bukhari, a taƙa Safiya wa tazawwajaha, manzo Allah ya yanta na Safiya ya aure ta, inji Anas. Waja'ala itquha sadaqaha, manzo Allah ya maida 'yancin na Safiya shine sadakinta. Annabi anan bai bada sadaki ba, shine rigimar ai ba. Akwai ta riwaya ta shi wannan hadisin, tana cikin Daraqutni. A taƙa Safiya, manzo Allah ya yanta na Safiya, thumma tazawwajaha, sannan manzo Allah ya aure ta. Waja'ala itquha sadaqaha, manzo Allah ya sanya 'yancin ta shine sadakin aurenta. Annabi ba da sadaki ba, haka ne? Akwai riwayar Abi Dawud da Tirmizi, a taƙa Safiya, manzo Allah ya yanta na Safiya, waja'ala itquha sadaqaha, manzo Allah ya maida 'yancin ta da ya bata nan shine sadakinta. Annabi kenan bai bada sadaki ba. Akwai riwayar Imam Ahmad, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam istafa Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ware masa na Safiya bintu Huyay, 'yar Huyay, fattakhadha li nafsihi, manzo Allah sai ya